Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Jabir Umar Adam, kuma barkanmu da kasancewa da mu a wani sabon bidiyo a channel ɗinmu ta Jabiri TV. So a wannan bidiyon za mu yi bayani ne akan testnet na wato ainihin ZOS airdrop testnet. So a baya mun yi bayani akan PlayFi, yanda ake samun wannan point ɗin ta hanyar buga wannan game ɗin nasu. So yana ɗaya daga cikin activities da suka ce za su duba, wato ya zamana cewa kana swapping token ɗinsu, misali kana wato ainihin transaction sosai dai, sannan kuma dole sai ka zama na cewa ka yi provided liquidity. So a bidiyon da muka yi a baya mun yi bayani ne a iya wato ainihin abin da ya shafi mun yi bayani ne akan abin da ya shafi PlayFi ne kawai. So idan muka duba kuma akwai rubutun da na yi dama a time ɗin wanda na ce insha Allah zan samu time sai mu yi bayani akan yadda ake provided liquidity ɗin. So a wannan bidiyon Allah da za mu bayani tun daga farko, tunda kun ga abubuwan da muka ce suna buƙata: claim the faucet daily, sannan kuma akwai swap token on DEX, sannan add liquidity, sai kuma PlayFi. So mun yi bayani akan PlayFi a bidiyon mu da ya gabata, za ka iya zuwa ka duba. So za ka zo kai copy wannan link din ne kamar yadda muke gani. So bayan ka yi copy, sai ka je cikin wato browser ka da kake amfani da ita, wanda wallet din da kai connecting a ZOS airdrop, za ka je sai ka yi connecting da ita, a can ake bugawa. So bidiyon yana cikin channel ɗin nan ta YouTube, za ka iya zuwa ka duba. So waɗanda ma ba su fara airdrop ɗin ba gaba ɗaya za su zo su danna wannan link ɗin ne kamar haka. So amma kafin nan, kamar yadda muka gani, mun yi bayani akan swap token, sannan mun yi bayani akan claim the faucet, sannan kuma mun yi bayani akan PlayFi. Yanzu za mu yi bayanin yadda ake add liquidity, wato liquidity yadda za ka yi adding ɗinsa kenan. So wanda ba su fara airdrop ɗin ba, kai tsaye ku zo channel ɗin mu ta YouTube, a ta Telegram, za ku iya zuwa ku danna alama nan wajen, sai ku danna searching kamar haka. In kuka danna searching, sai ku searching ɗin ZOS, zai na ɗaya daga cikin guraren da zai kawo muku, za ku samu nan, sai ka danna wannan kamar haka. So ga wannan shine information yanda za ka yi participating a kai. So abu na gaba kuma shine za mu je mu nemo yanda, kada ku manta ku yi following wannan YouTube din, a wannan Telegram din namu, saboda a cikin muke sa update da yawa wanda ba ma yin bidiyo a kansu. So no, a wannan bidiyon, a wancan na ce za mu iya amfani da Web3 browser kenan, irin su Bitget Wallet, MetaMask. MetaMask yana da wahala, Trust Wallet, irin su OKX Wallet. So zan yi amfani da OKX Wallet domin mu ga yadda ake providing liquidity. So zan sa mana link din ZOS a description na nan bidiyo, ko in sa mana bidiyon guda biyu da muka yi a baya da yadda ake register da kuma yadda ake playing na PlayFi a cikin description na nan bidiyo. Sai a duba, sai a je a samo wannan link din, a je a kalli yadda ake yi. So a nan idan muka shigo yanzu, so idan network ɗinka, ko in ce idan wallet ɗin da take kan MetaMask a OKX ɗinka ba guda ɗaya ba ne, sai ka zo ka danna nan wajen. So sai ka ɗauko wallet ɗin. To ni nawa akan wallet ɗin da yake kenan. So zan je ne in shigo nan wajen da aka sa discover ɗin nan kamar haka. So bayan na shiga discover, abin da ya kamata na yi shine zan zo zan yi searching a nan wajen. So zan mana searching ne tun daga farko. Zan sa ZOS, ok, zan sa dex.x.ink. So sai na yi searching kamar haka. So bayan na yi searching a nan wajen, zai ba mu fuska, asalin fuskar da za mu je mu yi wannan aikin namu kamar haka. So idan ya baka nan, zaka ga nan ya baka wata alama ta kamshin hakan nan, wanda yana da nuna akwai matsala kenan. So yana nuna cewa network ɗin da yake kai ba akan ZOS yake ba. Na haka dole sai ka yi switching network ɗin zuwa kan DEX ɗinka, testnet, a ZOS testnet ɗinka. Sai mu zo mu danna kamar haka. So zai fito mana a nan ƙasa. So sai mu danna kansa kamar yadda muke gani. So kun ga automatically ya koma kai. Idan muka duba balance ɗina, ina da ZOS guda huɗu a nan wajen kamar haka. So na farko, kafin ka yi provided liquidity, dole sai ka yi swapping wannan ZOS ɗin zuwa kan wani token daban. So ya zami kenan? Zan danna nan nemo token ɗin da nake so na provided liquidity da shi. So sai na jawo ƙasa. So kun ga duka ina da token a kansu. To amma me, ga wannan USDT ɗin bani da shi akai. So bara na zaɓe shi. So anan zan sa amount ɗin da nake so na yi wato ainihin wannan transaction ɗin. Zan sa 0.22. So bayan na sa 0.2, zan danna go kamar haka domin yana bashi dama ya searching ya bani daidai da price ɗin da nake so. To gashi nan ya fito mana. So sai in danna swap a daidai nan wajen. So ina danna swap, abin da ya kamata na yi sai na yi confirm swap ɗina. So zai bani transaction, zan yi approving transaction ɗin a cikin wato cikin wallet ɗin da nake amfani da ita. So ku yi amfani da Bitget Wallet ko kuma OKX Wallet, sun fi sauri kuma sun fi daɗin aiki. So zan ɗan jira shi kaɗan kamar yadda muke gani, gashi nan yana searching. So a nan wajen abin da zan yi, sai na danna confirm a daidai nan wajen.
So zan sa thumbprint ina kamar haka. So ga transaction yana adding. So transaction submitted. So zan zo nan wajen kamar haka. So yanzu mun riga mun yi swapping daga ZOS zuwa USDT. So kun ga yanzu balance ɗin yana 8.99 kenan. So abu na gaba shine ya za a yi adding liquidity ɗin. So duk wani token da kake so kai adding liquidity a kansa, ka tabbatar ka biyan da muka yi ɗin nan, zaka zo nan ka zaɓa. Ok, zan yi adding wannan. So zaka zo nan ka zaɓa kamar haka. Zaka zaɓi token ɗin da zaka yi swapping. Kun ga kamar wannan WIF ɗin, gashi nan bani da token a kansa, to zan iya transaction na yi swapping zuwa kansa, sannan sai na je na yi masa adding liquidity. So yanzu dai bara mu practical da wannan USDT ɗin. So zan zo na shiga wajen da aka ce pool ɗin nan a daidai nan wajen kamar haka. So idan muka zo, za mu ga ina da liquidity wajen guda nawa da na yi adding. So na yi adding USDT a kan Solana kai, na yi adding TST, sannan kuma na yi adding Bonk, sannan na yi adding Tron, sannan na yi adding USDC a daidai nan wajen. So yanzu zan zo na yi kuma adding new position kenan kamar haka. So sai na danna. So bayan na danna, a nan zan zaɓi token, sai na ɗauko USDT tunda dama akan ta nake so na yi. So amma ku lura da wani abu a nan. Bayan ka zaɓa, sai ka sako ƙasa. Kun ga nan wajen? Sai ka zo ka nan wajen. Ai ɗazu idan kuka lura 0.2 muka sa a nan. So yanzu sai dai mu sa 0.1, shine zai daidai da lissafin mu na nan wajen. Kar ka sa 0.2 a nan sannan kuma a can baya kai, sannan kuma ka zo nan ka sa 0.3, ba zai ba. So bari an sa 0.1. Can mun sa 0.2, a nan zan sa 0.1. So idan na sako ƙasa, za ku ga an ce approve USDT. So wannan shine ake adding liquidity kenan. Kowane token idan za ka yi adding liquidity, haka za ka yi kamar yadda muke yi a yanzu haka. So sai na danna confirm, confirm, sai na sa thumbprint kamar haka. So gashi nan yana approving USDT. Za ka jira kaɗan, sai ka ƙara danna approve USDT kamar haka. So biyu ake dannawa. So bayan ka danna sau biyu, zai baka wajen da za ka yi review. So zan yi review kamar haka, sannan sai in danna add kamar yadda muke gani. So yanzu idan muka jawo ƙasa, za mu ga already gashi nan ya riga ya hau USDT/ZOS. So wannan shine duka, kun ga liquidity ɗina da na yi adding, gashi nan da yawansu. So duka token ɗin da suke nan wajen swap ɗin, za ka iya ka yi providing liquidity nasu gaba ɗayansu. Kun gan su nan? Akwai Rapid ZOS, sannan akwai BNB, Bonk, akwai Pengu, akwai TST, sannan akwai Jupiter USDT, USDT, Ray, Tron, Sol da kuma BNB har da WIF. So duka za ka iya zuwa kai providing liquidity. Kun ga dukansu zan iya yi sakamakon kowanne ina da token a kansa kamar haka. So za ka yi ta yin swapping, kana zuwa kana adding liquidity. So wannan shine activity da ake so a yi. Wanda ba su san kuma yadda ake adding wato ainihin faucet ɗin da ake samu a nan ba, to ga wanda aka sa faucet a nan wajen. So a nan za ka je ka yi scanning wallet ɗinka idan har ka zama ready da wannan testnet ɗin. So sai ka danna kan wannan alama ta MetaMask kamar haka. So za ta yi checking ɗin wallet ɗinka. Idan wallet ɗinka ta zama normally, so kun ga yanzu zan iya claiming na 0.4 kamar yadda muke gani. So wasu sai bayan kwana 3 suke iya claiming, ni kuma duk kowace rana ina iya yin claiming. To haka ne, hawa hawa ne. So zan danna request a nan wajen. So wannan shine complete information da muke so mu ba da akan ZOS. Kada ka manta kai following din channel din mu ta Telegram, sannan kuma kai subscribe a YouTube domin samun duk wani update da muke kawowa. So mun gode da ziyartar channel din Jabeery TV, mu kasance da ku a wani sabon bidiyo.